Idan aka ce tawakkali, wata ibada ce ta zuciya wadda take ba mu mutum natsuwa da sakankancewa da Allah. Cewa duk abin da ka gani yana faruwa, in kai tawakkali ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka. Shi yasa Allah ta'ala ce wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Da haka tawakkali yana da fa'ida da yawa. Daga cikinsu shine samar da natsuwa a cikin zuciya da sakankancewa kan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Da duk abin da zai faru ka san cewa wannan daga Allah ne, ba daga gare ka bane kuma ba daga wani bane. Ka yi tawakkalin cewa kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da same mu sai abin da Allah ya kaddarta mana. Da haka samun ka da rashin ka dukkan suna da alaƙa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Farin cikin ka da baƙin cikin ka yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ya ɓata maka, wani ya faranta maka, wannan haka Allah ya kaddarta. Wannan tawakkali ga Allah shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya, tare da kuma riko da sababin da za su kai ka zuwa ga wannan. Idan abinci zaka ci, ka yi tawakkali ga Allah zai kawo maka, amma ka tashi ka je ka nema. Idan kuɗi kake nema, ka yi tawakkali ga Allah cewa shi ne yake ba da wannan kuɗin, to amma ka tashi ka nema. Idan ilimi kake nema, ka yi tawakkali ga Allah cewa fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Da ka riƙe sababin da su kai ka zuwa ga wannan nasara ɗin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Shi kuma tawakkul shine kawai ka saki jiki, ka barraje cewa Allah shi ke komai, da haka ba sai na tashi na nema ba. Da haka na yi tawakkali kenan. Sai aka ce wannan ba tawakkali sunansa ba, wannan tawakkul sunansa. Ma'ana mai sakin cikin cewa kawai Allah zai yi komai, amma bai riƙe kowane irin sababi ba. Kaga Nana Maryam alaiha salatu wassalam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala shine ya nuna mu'ujizarsa da al'amuran da suka shafe shi, ya samar da ɗa babu uba. Amma duk da haka wannan mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya nuna ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai da aka ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Allah ya ga damar saukan mata da ‘'ya'yan itace su faɗo ƙasa, shi da ya samar da ɗa tare da ita babu uba, bi ruhin min. Amma yanzu wajen samun duniya da abinci sai da aka ce mata girgiza wannan bishiyar, ma'ana sai ta yi wani aiki. Wannan shine tawakkalin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mata abincin da za ta ci don ya zama wasu rutaban janiya. ‘'Ya'yan dabino za su iya taimaka mata wajen samun lafiya a wannan haihuwar da ta yi. To amma tawakkul shine wanda zai zauna kawai ce a ba zan girgiza bishiyar ba, ina jira kawai sai Allah ya kaɗo abin nan dabinon daga sama in ci. Ba zan tashi in je neman abinci ba, ina cikin wannan wajen sai Allah ya kawo wani ya zo kawo wani abinci. Wannan ba tawakkali sunansa ba.
Jiran gawan shanu ke.
Jiran gawan shanu, sakankan cewa kawai ba za ka wani abu ba. To wannan shi ke jefa mutane cikin bala'i da ƙasƙanci da wulaƙanci da rashin samun ci gaba a rayuwa, sannan ya jefa mutane kuma cikin tumasanci saboda su yi riko da hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo musu abubuwan ba. Da haka shi tawakkali Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu shi. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Allah na son masu dogara gare shi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.